Abu Barza al-Aslami sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka yi saɓani akan menene asalin sunansa. Abu Barza sai aka san shi da haka. Shi menene asalin sunansa? Sai suka ce Abu Barzan shine sunansa. Amma Imamu Ahmad ibn Hanbal da shi da Ibn Ma'in suka ce sunansa Nadla ibn Ubaid. To sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam wanda ya musulunta tun da wuri, tun kafin fathu Makka, kuma yana cikin waɗanda suka halarci fathu Makka, kuma yana cikin sahabban da suka yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi ta yin yaƙe-yaƙe da Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa rasuwarsa. Ɗaya daga cikin jarumai ne cikin sahabbai, shi yasa rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa zama a Madina, ya tattara ya koma Basra da zama, ya gina gida a Basra. Amma daga baya tafiye-tafiye na yaƙe-yaƙe fitar da shi, ya tafi yaƙi a Khurasan, sai ya je yi shahada a Maru, ɗaya daga cikin manya-manyan garuruwa da suke ƙasar Khurasan. Yana daga cikin masu son aikin alkhairi a wurin Annabi sallallahu alaihi sallama. Kullum yana ce, ya Rasulullah, me za a sa ni ne, me za a sa ni? Wata rana Annabi sallallahu ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ka gaya mu wani aiki da koyaushe kawai in yi ta yi ba sai na tambaye ka ba. Ya ce da shi, amitil adha ani tariqi fa innahu sadaqa. Duk inda ka je akan hanya ka ga abin da zai iya cutarwa, to ka kau da shi. Sai ya zama shi wannan ne aikinsa kawai. Yawwa, yana cikin tafiya, duk halin da yake ciki a cikin tafiya sai ya tuna da wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya ga wata bishiya ta faɗi, sai ya dakatar da tafiyar, sai ya ɗaga ta. In ya ga wani abin da zai cutar da mutane, sai ya ɗaga. In ya ga wata ƙaya ta ɗan shigo, sai ya tsaya ya sare. Aikinsa kenan, duk inda hanya take gyara wa mutane. Yana ɗaya daga cikin kuwa abubuwa da suke taimaka wajen kai mutum aljanna. Ko kai ka yi, ko ka sa a yi, ko ka biya kuɗi a yi gyaran hanya, ko akwai ƙazanta ka sa a kwashe. Shi yasa malamai suke ce yana daga cikin ayyukan da mutum zai riƙa kashe kuɗin riba. Idan a cikin account ɗinka, savings account ko kuma fixed deposit account, kuma an sassa maka kuɗi na banki kuma riba ne, an ce haramun ne a ci, to ka ciro irin wannan kuɗi sai ka bayar a gyara hanya, a kwashe kwata, a yi banɗaki a kan titi, yadda mutane su za su samu inda za su kewaye, za su riƙa kewaya, mutane su daina fitsari a bakin titi. Irin waɗannan dukansu suna daga cikin ayyuka masu kyau waɗanda wato suke sa a iya kashe irin wannan kuɗin da shi saboda maslahar mutane, wanda ba kai kaɗai za ka amfana ba. To duk mutumin da ya damu da kan hanya a samu tsaro, ya damu da kan hanya a samu tsafta, ya damu da kan hanya a samu kiyaye abin da zai sa mutane ba za su yi rauni ba, yana daga cikin abin da ke kai mutane aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na ga wani yana ta watayawa a cikin aljanna, sai mala'ika ya ce mini, ai wata bishiya kawai ya kawar akan hanya, sai Allah ya ce wannan abun kai shine sanadiyar aljannarka. Kusan abin da nake so mu fahimta da kyau shine, dukkan mun nan idan muka je gaban Allah, ba hisabi iri ɗaya Allah zai mana ba. Shi hisabin lahira kamar wato kamar tinke ne. Idan aka zo, kowa da abin da Allah zai ce kai abu kaza ake neman a wurinka, don haka in ka ci kazan, sauran duk sai a ɗaga maka ƙafa. Shi Allah yana daga cikin faɗin rahamarsa, sai ɗauki wani ƙaramin abu da kai halaka rena, kuma sai ka je sai ka ga ashe a kai za ka shiga aljanna. Wani kuma sai je da wani babban abun, sai Allah ce to ai abu kaza da kai shi kuma bana so, don haka akan shi zaka je wuta. Shi yasa aka ce ka samu wani aikin alkhairi ka dawwama a kai, a san ka a kai, kuma Allah ya shaida wa mala'iku cewa na yarda wani mai abu kaza ne. Ka dawwama akan wannan, ko aiki ɗaya ne fa, kuma karkare na aiki. Wata mata akan sharan masallaci kawai, in ta zo ta share masallaci da sassafe, ta kawo turaren wuta ta sa, shikenan, ba a san ta da wani aiki ba. Amma da ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka je sai ba a ma gaya masa ba saboda tsohuwa ce, aka kai ta aka binne da daddare. Ya ce ku kai ni kabarinta, ai wannan aiki da take yi ya sa Allah ya ce in je in tsaya in mata sallah na musamman. Sai da ya je tsaya akan kabarinta ya yi ta sallah, ya yi ta mata addu'a, har sai da ya kai tsayin lokacin da za a iya yanka raƙumi a daddatsa naman araba. Kaga sharan masallaci.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.